Ina jin ka, me ka hore ni?
Tun ke gana tura an kira ki, ai magana soyayya ce ta kawo wajen ki.
Soyayya? To me sana'anka?
Ni ko nake da sana'a. Kin ganin nan? Gidaje na sun kai guda 35 wanda nake bayarwa haya.
Tabbija. To yanzu nufinka da kuɗin gidan hayan zaka riƙe ni?
Kin san nawa nake karɓa a shekara duk gida guda ɗaya?
Baka cikin layin irin mazajen da nake so na aura. Baka ciki. Gidan haya? A'a. Masoyina, ka zo? To ga nan zuwa, bari in zo.
Kin san waye wancan kuwa? Yana ɗaya daga cikin gidaje na fa wanda yake haya a cikinsa. Haya fa yake.
To me ya dame ni? Shi na gani, shi nake so, kuma shi min ba kai ba.
Amma ni da nake da gidajen ba kiya suna sai wanda yake haya?
To dai baka samu karbuwa ba ai. Ni ga wanda nake so. Don haka sai a yi gaba. Wai ni ya na ji shiru ne?
Ban gane ya kika ji shiru ba.
To ai ji ne shiru, ba wani labari, ba wani canji. Kullun jiya yau?
Tun muna cikin ɗaki ba kike wannan bambamin. Kin ji shiru, kin ji shiru, ni ma ba shirin na ji ba. Eh, ya ke so in yi to?
Ai ko kai ne abin tambaya.
To yanzu ya ke so ne? Ba inda bana fita ina bubbugawa. Eh, kuma ke fa da kanki kin tabbatar da cewar malamin nan duk abin da ya faɗa haka ne.
To ai ko koma zan yi gurin sa. Kafa da kafa zan koma in ji meye dalilin da ya sa har sati ɗayan ya riga ya wuce babu labari.
A to sai ki koma ki.
Komawa ka zan yi.
Amma ni wallahi tallahi na gaji.
Zan ku koma insha Allah.
Wallahi Wallahi tallahi na gaji. Uku uku uku, mata uku. Wallahi na gaji. Wallahi tallahi.
To fitar zaka ko kuma cikin ɗakin zaka kuma komawa? Ni ban gaji ba sai kai zaka ce min wani ka gaji? Ni ce ma dai na gaji nake akan gwiwa da yi na bar gida. Mama, ki shigo mana.
In shiga zuwa ina? Kin ganni ba inda zan shiga.
To amma mama, sai ki zo ki tsaya a nan, mama ki shigo.
Ba zan fa shiga ba. Kin san abin da ya kawo ni. Na je ki shiru. Wannan aure fa mun an yi shi don a samu riba a cikinsa, kuma ni ban ga ribar ba. An ce sati, sati ya wuce ba labari.
Mama, ki haƙuri, komai zai daidaita. Insha Allah.
Komai zai daidaita? Sati ɗaya kuka ɗiba kuma na gan ku shiru.
Kin ga mama, ki bani nan da kwana 2. Insha Allah mama za ki ji ni nan da kwana 2. Duk abin da yake nan mama zan gaya miki. Ki yi haƙuri mama.
Kin ga yanzu kin san me ake ciki? Ni fa na kwaci passport ɗinmu har na kai su wajen biza. Mu bar ƙasan nan, me za mu yi a ƙasan nan ne?
Mama, ki yi haƙuri. Kwana 2 na ce ki bani.
Kin ga kar ki kawo min wasa a cikin wannan lamarin. Ni fa so nake mu san me muke ciki. Dan riba muka yi wannan abun. Kuma abubuwan ana ta ba mu lokaci, kuma lokaci ya fa na fara ganin abu na rawa.
Insha Allah.
In ya wuce kwana 2 zan dawo.
To mama.
Idan kunne ya ji. Kin ji abin da na gaya miki? Kar ki yi wasa da damar ki. Lokacin ki ne yanzu. In kika samu dama ki yi amfani da daman ki, kina ji na ko? Bayan kwana 2 in baki sai na ganki.
To mama, ki yi haƙuri.
Ban gane kina haɗa rai ba. Ko ba ki san zuwa na ne?
A'a mama, ba komai. Ba komai mama.
To ai na ga kina wani abu da na kasa fuskanta.
A'a, ba komai.
To. Sai na ganki.
Za ki ji ni insha Allah mama. Ki gaida gida mama.
To gida ya Allah ya miki albarka.
Aha. Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin. Malam, an yi abin nan kamar yadda ka umarta. Amma tun da aka yi auren nan gashi satin ya wuce, wani satin yana niyyar shigowa. Amma babu kuɗi, babu alama su, ba gidaje, ba motoci malam.
Kun yi yanda na gaya muku kuwa?
Malam, an yi.
To a wace rana kika tare?
Eh, ran daren Juma'a dai muka tare, malam.
A to kin gani? Ai kin ga matsalar kenan. Shi sa duk bayanin da za a yi muku, maimakon in ba ku gane ba ku dawo ku ce ba ku gane ba, sai ku aiwatar. Yanzu ai wannan misalin ƙarfe 1 da kike magana, ai an fita daga cikin ƙarshen sati. An shiga kuma wani lissafi, tun da wannan Asabar ɗin ba kyau ne da ita ba. To gaskiya matsawar kina so wa'annan manya-manyan gidaje da na nuna miki ko na baki labarin su, kina so ki zama ɗaya daga cikin wanda zaki ɗibi galiman nan, to fa sai kin sa halewa Sabo ya ƙara aure.
To, malam, ni da ma ba san shi nake ba.
Ba san sa kike ba?
Wannan gidajen da kuɗaɗen da motocin nan da ka hango shi zai sa na aure na shi sa na aure shi, malam. To ko nawa zan kashe zan ƙara bashi je ya ƙara aure. Bayan arziki ya zo in kwashi abin da na kwasa na tafi.
To yanzu ke kina ganin cewa kina da kuɗaɗen da zaki sake ɗauka ki bawa Sabo ya ƙara aure? Saboda in ba haka ba, to wallahi wayannan manya-manyan manyan gidajen da manya-manyan kuɗaɗen sai dai ku yi ta ganin su ƙasa tana ba ku labari, ku da ku same su har abada, saboda sai an cika ƙa'idoji na ƙasa.
Eh to, gaskiya malam ba kuɗaɗe a hannuna. Amma akwai ƴan kunnaye na, zan je na kai kasuwa sai in bashi kuɗin sai.
Yawwa, tunda daman ke mai tarawa ce da kwashewa. To abin da zaki ki ɗauko wannan ƴan kunnaye ki ba wa Sabo ya je ya nemi mata, ke ki je ki nema masa mata da kanki. Ki nemo matar da kanki, abin nan a yi shi a cikin ƙarshen sati, kowa ya ɗiba abin da zai ɗiba.
Ai insha Allahu malam sai mun ci wa'annan kuɗaɗe da motoci ga gidaje, ai sai mun kwasa insha Allahu malam.
Gashi nan ƙasa ta nuna duk abubuwa, gashi nan sabon arzikin sai na dab da shi, amma sai sakaci yake yi.
Ba za a ƙara mistake ba, malam.
Kin gani? Kin gani? Kin ga su? Ba za ki gani ba ne ba.
Ah, malam, ina zan Malam, ai sai ku.
Ba za ki gani ba, amma kin Yawa, kin gani?
Sai ku malam.
Kuma ma abin da yasa kin gane abin nake gani sosai yanzu saboda wancan abin da kika aiko da shi. Da Allah a sake samu a aiko da abin da Allah.
Eh, sai Eh, ba matsala malam, insha Allah ba matsala.
Aiko da shi. Eh, to shikenan, ba damuwa.
Aha, ba matsala.
Ba damuwa.
Allah samu mun abinci da abin zama, yunwa nake ji wallahi.
Abinci da gurin zama. To kai banda abin kama, tun da na zo gidan ta taɓa ganin na ɗora tukunya da zuma dafa abinci? Ai ba a wannan gidan ba.
Yanzu ke yan dabarun nan na mata da suke ai kiyaye dai ki dan san abin da aka yi ko?
Ba wani dabaru, ni ba wani dabaru da zan yi. Ba zan ɗora tukunya a nan ba, in gaya maka.
Kafin wancan din ya zo. Kafin wancan din ya zo ba sai ba sai a san abin da za a yi ba.
Ba dai a wannan gidan ba. Na je gurin malam.
To.
An fa samu matsala.
Matsala kuma?
Sosai ma kuwa.
To a auren namu ne aka samu matsala ko a me?
A sharaɗin dai da ya gindaya. Yanzu babu mu ba arziki, sai gani sai hangi. Sai dai ka gani a makota, amma ba dai a nan gidan ba. Komai ya lalace. Amma akwai mafita.
To me mafitar?
Mafita ɗaya, yanzu zan shiga in ɗauko maka 'yan kunnaye da sarƙoƙina. Zan baka. Ka je ka siyar, ka riƙe kuɗin, ka je ka ƙaro aure.
Wa? Aure? Na huɗu?
A na huɗu mana.
Ta wallahi ba zai yiwu ba.
To so kake mu zauna a bakin talauci?
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Na huɗu fa?
Kai uku ma balanta na huɗu? Ai duk wanda ya uku zai huɗu.
Hudu? Mata huɗu?
Ka gaji?
Wallahi ba zai yiwu ba. Kina gani yanzu daga wancan gidan kafin zo gidanki sai na huta su uku.
To da kana kwanta arzikin zai zo maka? A haka ake samun arzikin?
Kin gani fa?
Daurewa za ka karo guda ɗayan nan. Mu cike mu mu huɗu.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Na ga abin da ya fi ƙarfi na. Bakin ciki za ka yi min kirikiri? Aiko wallahi tallahi ba zai yi ba sai ka ƙara auren nan. Gida dan kare da sai na shiga. Ga kuɗi ga mota ka sa na asara? A'a wallahi. Harkar da za a yi a samu arziki kuma ya riga ya lalace. Sai gani sai hange, saboda sharɗan da ya gindaya gabaki ɗaya duk sun rushe. Yanzu mafita ɗaya ya bayar shine ya ƙara aure. Na ce zan sai da sarƙoƙina da ƴan kunnaye na bashi ya je ya ƙara aure. Ya ce shi ba zai ƙara aure ba. Sai na ce to bari in zo gurin ku, ko za ku ƙara sa baki ya yi auren nan.
Ai ko in dai haka ne bara ya shigo. Sai ya ƙara auren nan, ni zan sa shi ya ƙara auren nan. Haka kawai?
Wannan ai bakin ciki yake sanya mana.
Ai bakin ciki ne yana son ya hana mu shiga manya-manyan motoci da manyan gidaje na alfarma. Shaf, wannan ai bakin ciki ne. Nan gurin na sai da kayayyakin ɗaki na gabaki ɗaya, na ɗauki kuɗin na ɗauka na bashi ya je ya auro min ke. Ai kin ga ya zama dole ne ya ƙaro aure, saboda idan ba bakin ciki yake son ya mana ba. Amma insha Allah ko ta ƙarfin tsiya tsiya sai mun sa sai yayi auren nan. Ga gida ga mota, yana son ya mana bakin ciki. Aure kan ya zama masa dole. Kin ga fa ni fa kayan ɗaki na ƙarshe na sai da shi na ɗauka na bashi ya je ya yi aure. Hasali ma mahaifina bai sani ba. Kin ga ya zama dole ya ƙaro aure idan ba bakin ciki yake son ya mana na shiga manyan gidaje da kuma hawa manyan motoci ba.
Ba gara ke ba. Ni na fara sai da kayan ɗaki na fa aka auro ki.
To ai kuna ku mai sauƙi ne. Ni fa bashi aka yi auren nan. Bayan bashi kuma ga sarƙoƙi na da ƴan kunna da zan ƙara cirewa in bashi ya je ya ƙara aure. Ai duk kuna ku lafula ne.
Lalle kina ruwa.
Dole ku in jajirce ya ƙara aure don in kwashe abi ba ɗaya na in kuma samu riba. Na bar ku lafiya.
Gaskiya bara ya shigo ya mishi
Ki gaida gida.
Kina ta inda inda. Ki fito ki bani labarin abin da yake faruwa, eh? Kin na mun yi alƙawarin kwana 2 shiru baki bani ansa ba. Baki zo ba, baki aiko min da sako ba.
To mama, na je gurin malamin nan.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Zo ki tashe ni ina tsaka da bacci na. Tambayan ki nake, kin zuwa mu ido kamar mujiya.
Allah ya wuci zuciyarki. Hajiya ce ta ce in tashe ki saboda lokacin makaranta ya kai ki makara.
Fita ki bani guri kafin ƙara miki wani marin da shegen kanki kamar kwakwa.
Na Afnan ɗin?
Hajiya ta koran, ta ce tana bacci ka a ƙara tashinta.
Mai hali baya fasa halinsa. Shikenan.
Hajiya, dan Allah ki rarrashe ta saboda na ga ranta ya ɓaci.
Ai ba ki ce da laifi ba. Ni ce ni da na tura ki. Ba matsala Rahama, je ki abinki.
Au, baki ji gargaɗin da na miki ba sake dawa kika yi ko?
Afnan. Wai ke yaushe zaki yi hankali ne, Afnan? Ya kamata ki daina wannan ɗabi'a. Ba na so ba fa, Afnan. Ba na so ba fa.
To ni menene na yi? Kullum a cikin ganin laifi na kike yi.
Wai ke idan kika kama abu ba kya jin bari, Afnan? Eh?
To menene kuma na yi? Kullum ni a cikin ganin laifi na kike.
Afnan, ke ce kin cika abin haushi. Abu kalilan sai ki kama mita ki ƙi sakewa. Sai ki tashi ki shirya, ga breakfast ɗinki can ki je ki, in ba kina so ki makara a makaranta ba ne.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Hello Khadija. Ok, shikenan, ni ma yanzu nan zan yi wanka. Wanka kawai zan yi na fito, ko breakfast ma ba zan yi ba. Sai na zo makaranta. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
A kin ai ta kan farfesun zaki fara dan da fushinsa na tashi.
My lovely dad.
Sorry my happiness. Kar ki damu. Ki manta da batun Hajiya tun daga Alhaji. Sako mi breakfast.
Ina bacci na aka tashe ni.
Ni ce dai na sa ta tashe ki. Yanzu da kika gaya mishi sai sa bulala ya zane ni.
Ni wallahi Daddy, me yasa Umma take min faɗa?
To an taɓa tafiya school ba breakfast ba?
A'a Daddy, kawai na suna jira na je school na breakfast ɗin.
To, ai akwai cafeteria. In kun je school ɗin ke daga bayan ki duk sai ku yi breakfast ɗin. Bari in baki kuɗi sai ki ƙara.
Thank you, my lovely dad.
My happiness. Ki damu, ai duk nema na naki ne, my lovely. My happiness.
Mom. Bye bye.
Yanzu saboda Allah Alhaji, abin da kake yi yayi kyau kenan?
A'a, kar ki mata baki. Akwai wani abu wanda take wanda ya sauka daga layi? Me abun lalacewa a ciki? Saboda na bata 20,000 yar guda ɗaya tilo da Allah ya ban, in ban mata ba wa kike so in wa? Wannan yarinyar da ba yarki bace sai in ce ko kishi kike.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu ba ta kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah kar ki sake haka, bana so. Bana so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji, wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta, yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi ki bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu in na kina gani na kirki za ki nufo ni za ki ture ni?
Ba Allah gyara mun na wuce.
An kya gaba ki wuce. Dala ku ce mun baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce zan ce ka gyara wuce ba za ka gyara ba?
Ina ruwa ke wace ce? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Idiot kawai. Get out, matsa mun!
Ya haƙuri hajiya.
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Amare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ah, Allah baka haƙuri.
Daga ka Allah.
Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Duniya ka gaya mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba.
In ci uban wa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wasa.
Ya ake ciki? Ah, Excellency. Thank you. Kadi minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa ya aka yi ne?
Kai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta yi ba.
Rabu da ita, ka san ita haka take. Sai haƙuri.
In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne, kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne ranka shi da dai.
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawa ta ba har.
Har sai na same ki, insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajin ki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske, kuma sannan tamkar gwal kike, kuma kowa zai so ya zo inda ki, sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne, kuma na san tabbas haɗuwata da ke alkhairi ne. Ko da yaushe zan zamo tamkar baƙo a gare ki, mai zuwar miki da tsaraba iri-iri.
Abokina, mai a na ganka a nan haka?
Ba komai, kai kawai nake jira.
To, na kama kana kallon can, anya ko ba me yake faruwa ne?
Na tsaya ne kawai ina jiran zuwanka ka tafi.
Wallahi muna can muna ta buga da mutanen, ka san dai aka haɗu, ka san aka fara magana ƙwallon ƙafa sai kamar inda ka san ba za a rabu ba.
Shi sa ma ga ban zo gurin ba, saboda babu abin da na tsana illa hirar bal, in ana yi ma ciwon kai take samu, shi sa na jira ka a nan kawai ka zo mu tafi.
To abokina, kamar na ga akwai abin da yake damun ka ko?
Babu komai abokina, inda akwai ai zan faɗa maka sani.
To shikenan, zan mu je sai mu ci abinci ko?
Ba da wani.
Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Hello? Khadija. Ok, ni na wuce gida ma. Kamar ya wallahi wani shashasha ne yake so ya ɓata min rai. Ok, to ku zo gidan ku same ni ma. Ok, to ba matsala, ina jiran ku insha Allah. Ok, ƙawata, ba komai, thanks, na gode.
Da ba za a furta ba, kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halicci ba.
Kai sauri ka kai ni gida, na gaji.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho.
Ta yaro kyau take ba ta Garko, amma zai san ni wace ce.
Bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone so fal.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni?
Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa, rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Kanku da Laila gaskiya. Da za ku haƙura da wannan al'amari, da ya fi, saboda kishin Laila ya wuce duk inda ake tsammani.
Ni kuma irin san da nake yi wa Jamilu ya wuce duk yanda ake tunani. To ku gaya mata ta tanadi kayan yaƙi domin na daina zaman lafiya da ita.
Kar ki ce haka, ki tuna da yadda kuka taso da ita. Bacci ne kaɗai yake raba ku da juna.
Ita za ka gaya wa haka, ba ni ba, domin ni ban nufe ta da sharri ba.
Duk da haka, ra'ayinki nake nema na ki haƙura da auren Jamilu.
Kai fa kana gani a gabanka da idonka, duk da halaƙa da dangantaka da ke tsakanina da ita, amma take so ta yi mini alluran mutuwa ta kashe ni. Yana da kyau ka bi tarihi ka san yadda Jamilu ya auri Laila, ba ni Jamila ba.
Dole ne Jamilu ya ƙara mata, amma ba na son alaƙar da ke tsakaninku ta ɓaci akan aure.
Wace halaƙa ne ya rage ga wanda take nema ta yi min allurar mutuwa ta kashe ni? Amsan ita ce babu. To ka gaya wa Jamilu ya je ya shirya, na ba shi sati 3 ya kawo sadaki na a ɗaura mana aure. Idan kuma ba haka ba, to zan tare a gidansa.
To.
A'a, baka da wata magana, kawai ka tashi ka je ka.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ya dai? Lafiya?
Lafiya kalau, Hajiya. Laila, dama akan wani al'amarin kike barazanar hana ni aure? To ina mai tabbatar miki ko ba Jamila ba sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Ni kuma ina mai tabbatar maka duk macen da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan wallahi sai na kashe ta.
Wai me yasa ke hurta kalman kisa baya nauyi akan bakin ki ne kam?
Ni kuma kashe kishiya shine kaddara ta. Daga ranar da ka auro wata ka kawo ta cikin gidan nan, daga ranar za a ware mini ɗaki na gidan yari, ita kuma za a fara hakan kabarinta.
Ai tare za haka muku kabarin ku domin kuwa ke kashe ki za yi. Ni in aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
Ba zagi na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato na rasa ya kai cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So kuma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So, ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma kuma yaya ne? Dole za ka yi aure.
Shikenan.
Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai. 200,000 nake so ka tura min a account ɗina.
A shirye nake da sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su kara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida a daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma ba ka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na muzuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma Ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyun nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min bakin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me ka ce?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjaju Makkatu. To.
Ina so ka min izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa.